A duk musulmi na ƙwarai hutunsa a kabari ne. Wanda ka gani musulmi a nan duniya kuma da gaske yake yi, aiki yake yi, ba zama yake ba. Duk abin da za ka samu na hutu a nan duniya, wannan police story ne. Asalin hutun yana kabari. Daga ran da ranka ya fita akan imani, sannan ne hutu ke fara. Sannan ne nan duniyan aiki ake yi. Allah ta'ala cewa i'malu fa sayarallahu amalakum. Ku tashi ku yi aiki, ku tashi ku yi aiki har Allah ya ga aikin ku ya gafarta mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa na Fatima wata ɓangare ce ta jikinsa, duk abin da ke faranta mata rai yana faranta mishi rai, duk abin da ke bakanta mata rai jama'a su sani yana bakanta mata rai, yana bakanta masa rai. Wannan yasa har lokacin da zai rasu yana jinyar rashin lafiya, ya kira ta yana cikin ciwo mai tsanani, ya yi mata raɗa a kunni, aka ga ta fashe da kuka. Da ya ga hankalinta ya tashi, ya ƙara mata ishara ta matso, bai da ƙarfi a jikinsa, ta matso ya ƙara mata raɗa a kunni, sai aka ga tana murmushi. Sai iyalansa suka tambaye ta menene, ta ce wallahi ba zan faɗi sirrin shi ba, saboda yanzu nan tana kuka yanzu ta koma dariya, ba ƙaramin abu ne zai haifar da irin wannan faruwan ba. Daga kuka nan take mutum ya koma dariya, to abin da ya sa shi dariyan nan ba ƙarami ba ne. Har sai bayan rasuwansa sai ta ce to yanzu zan gaya muku, tun da baya nan bai zama sirri ba, ya zama ilimi da ya kamata a fitar da shi. Abin da nake so mu gane, a karo na farko ce mata yayi wannan rashin lafiyan nawa ba na tashi ba ne, zan tafi ne. Ta ce wannan shi ya sa ni kuka. Da ya ga hankalinta ya tashi sai ya ce ke ce ta farko da za ki fara biyo ni a cikin asalin wato dangina. Ta ce sai wannan ya sa ni farin ciki. To wai me nake so in ce, duk da wannan soyayyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mata, ya faɗa ma duniya, amma wallahi al'azim a gaban jama'a ya kira ta da sunanta, ya ce ya Fatima bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya kira na Fatima diyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'mali, ki tashi ki aiki, ki tashi ki abin da Allah yake so, fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Duk wani gata a duniya zan miki shi, in mun je gaba Allah fa mai gayya mai aiki sai yanda yayi, sai abin da Allah ya, sai abin da yayi.